Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Ci gaba da karatunmu na mutunil aqidati wa tauhid. Za mu tashi littafi na 11, al-iqtisadu fil i'tiqad lil Hafiz Taqiyuddin Abu Muhammad Abdul Ghani bin Abdul Wahid bin Sarur al-Maqdisi.
Na'am.
Ya rayu, an haife shi a shekara ta 541, ya rasu a shekara ta 600, yana da shekara 60 kenan da tara ko 59, shekararsa 59. Ya kuma yau tsakaninmu da shi shekara 844 tsakaninmu da shi kenan yau. A wannan littafi nasa na al-iqtisad fil i'tiqad, a jerin waɗannan littattafai na aƙida ta Ahlus Sunna wal Jama'a, shine littafi na 11.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-iqtisadu fil i'tiqadi lil Maqdisi.
Al-iqtisadu wato tsaka tsaki, dama aqida Ahlus Sunna tsaka tsaki ce, ba ta wuce gona da iri, ba ta kasa gona da iri. Komai ana sa shi a skeli yadda ya kamata, ana daidaita gona ne da iri, ba wuce gona da iri ba, ba kasa gona da iri ba.
Na'am.
Fil i'tiqad, a cikin aqida, al i'tiqadu ma'khuzu min al aqdi, wal aqdu huwa ar-rabtu wash-shaddu wal ihkam bi quwwati, kyautata abu, inganta shi, iyaka shi. Shi yasa dinda aqdu yazo alqur'ani za ga ma'anarsa kenan. Ya ayyuhal ladzina amanu awfu bil uqud, al uqud jam'u aqd, wa min sharrin nafathati fil uqadi. Ya gani, wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yablugha alkitabu ajala. Haka al aqdu yana nufin ar-rabtu wash-shaddu wal ihkam bi quwwa. Istilahan kuma shine hukumar zihin al-jazim, hukumar zihin al-jazim, zuciyarka ta gamsu da abu 100%, shikenan shine itiqadi. Fa in dabaqa al-haqqa wal waqi'a fa huwa haqqun wa maqbul, fa in khalafa al-haqqa wal waqi'a fa huwa mardudun wa batil. Idan wannan abin da ka yadda da shi 100% ya dace da gaskiya, to aqida ka sai a ce ingantacciya. Idan abin nan da ka yadda da shi 100% ya saba gaskiya, sai a ce aqida ka bata da kyau. Da haka aqida iri biyu ce, kowa yana da aqida, amma akwai aqida ingantacciya, akwai kuma aqida da ba ingantacciya ba. Misali, aqidan mu game da Annabi Isa cewa Annabi Isa Abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu ala alqaha ila Maryama wa ruhun minhu, wannan aqida ce ingantacciya. Aqidan Nasara akan cewa Annabi Isa dan Allah ne ko dan Allah ne ko juzu'in Allah ne ko ukun Allah ne ko salisu salasa ko huwallah, wannan aqida ce ɓatacciya. Haka aqidar Yahuda akan Annabi Isa cewa Annabi Isa ba dan Allah bane, ba dan zina ne, shi ma aqida ce ɓatacciya. Saboda kaga waɗannan guluwi suka yi wajen ƙi su Yahudu har suka jingina shi ga zina. Shi kuma Nasara aƙida ce tasu ta guluwi, su kuma suka jingina shi ga ɗan Allah. To duka waɗannan aƙidun guda biyu ba karɓaɓɓu ba ne a musulunci. Aƙidar da ta ce in huwa illa abdun an amna alaihi wa ja'alnahu hudan li bani Isra'il, to wannan ita ce aƙida ingantacciya. Inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. To ita ce aƙida ingantacciya. To da haka al-i'tiqad min i'tiqada ya atiqidu i'tiqadan, kudircewa a cikin zuciya, in ya dace da gaskiya to aƙida ta zama ingantacciya, in ya saba gaskiya aƙida ta zama mummuna. Kamar itiqadin mu game da ingancin Qur'ani, cewa Alqur'ani kalamullah, Alqur'ani maganar Allah ne, laysa bi makhluqin wala sifatin li makhluq, wannan aƙida ce ingantacciya. Aƙidan Mu'tazilawa kan cewa Alqur'ani makhluq ne, aƙida ce ɓatacciya. Haka aƙidan ma kan cewa sahabbai adalai ne, dukansu adalai ne, sai dai kowa da matsayinsa da maratib ɗinsa da babinsa da matsayinsa, aƙida ce ingantacciya. Aƙidar Rafida kan cewa sahabbai mafi yawansu sun yi ridda, aƙida ce ɓatacciya. To haka nan komai akwai aƙida ingantacciya, akwai aƙida ɓatacciya.
Rabbi yassir wa'in.
Wannan addu'a ce da ya kamata mutum ya tayinta, yabbi yassir.
Allah ka sauƙaƙe mana, wa'a'in kuma ka taimake mu. Domin idan ba sauƙaƙewar Allah, ba abin da za ka same shi da sauƙi. Sannan idan ba taimakon Allah, ba abin da za ka yi nasara a cikinsa. Sawa'un duniya kake nema ko lahira, ba za ka same ta ba sai da taimakon Allah. Da haka mala ya buɗe littafinsa da yabbi yassir wa'in. Allah ka sauƙaƙa mana kuma ka taimake mu.
والحمد لله وحده.
Walhamdulillahi wahdahu, dukan yabo ya tabbata ga Allah shi kadai. Shine wasful mahmud bil kamal ta'aziman wa mahabbatan.
نعم.
Wasful mahmud bil kamal, wanda kake yaban ka siffanta shi da cika, wal jamal wal kamal ma al mahabbatu wa ta'azim, tare da kana son sa kana girmama shi, to shi ake kira yabo, shi ake kira jinjina, shi ake kira kirari tare da girmamawa.
حسبنا الله ونعم الوكيل.
Mala ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Wannan kalma ko wannan addu'a ko wannan, idan mutum ya karanta ta, a duk abin da yake fuskanta na tsoro ko na barazana, Allah zai bashi tallafi, ya bashi gudunmawa. Ita Annabi Ibrahim ya karanta lokacin da aka cilla shi a wuta, ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai Allah ya ce ya naru ko ni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ita Annabi alaihi salatu wassalam ya karanta lokacin da aka yi cincirundo domin a zo a yaƙi Madina, allazina qala lahumun nasu inna nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su wattaba'u ridwanallahi wallahu zu fadlin azim. Da ita Allah ya taimaki sahabbai. Haka ne ya ce fa in tawallaw fa qul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsh. Qul hasbiyallah hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin.
قال الشيخ الإمام العالم الزاهد الحافظ تقي الدين أبو محمد عبد الغني بن عبد الواحد بن علي بن
Sururin al-Hanbali al-Maqdisi rahimahullah.
الله تعالى.
Babban malami sheikh, an ce sheikh, akwai sheikh na shekaru, akwai sheikh na karatu. Sheikh na karatu shine mutumin da ya zurfafa a ilimi, ya kwashe shekaru yana ta yi Qur'ani, hadisi, fiqhu, luga, duka kowane fanni ya nutsu, ya gogo a ciki, ya to shi ake kira sheikh. Wai sun ce, wasu kuma suka ce a'a, sheikh al ɗin yana nufin man allafa alfa mas'alatin, wanda zai iya ba da fatawa sau 1000 ba tare da ya ce a kawo littafi ba, shine al ɗin. Shinin ɗin kuma shakiran li'an umi, yana ma Allah godiya bisa abu yau da ya bashi. Yawon ɗin kuma ya amuru bil ma'rufi wa yanha anil munkari, yana umarni ki hana. Kha'un ɗin kuma khashi'un lillah, mai tsoron Allah. To shine sheikh min ibadihi ulama. To shine sheikh na karatu, ba sheikh na shekaru ba. Za a manni shaykhan wa lastu bi shaykhin, innama shaykhu man yadibbu dabiba. Al'imamu shugaba a cikin ilimi na aƙida da na tauhidi, yana da imama, ba imama ce ta mulki ba, imama ta karatu. Dama kuma shugabanni biyu ne, shugabancin ilimi da shugabancin mulki. Su ake kira a immatu sultan da kuma a immatul hujja. Su malamai su ne shugabannin kafa hujja, su kuma masu mulki masu ɗarewa a kujera su ne su kuma masu zartar da hujja. Kai ka ce Allah ya ce, shi kuma ya ce to jama'a fa tunda Allah ya ce kowa ya tsaya a nan, sai a tsaya din. Amma dan kai ta cewa mutane Allah ya ce, Allah ya ce, idan ba mai mulki sai kai ta cewa Allah ya ce, mutane sun ji su girgiza kai. Amma shi zai ce kai tunda Allah ya ce to kowa ya tsaya a nan, duk wanda ya tsallaka na Allah nan to zai gamu da ni. Sai ka ga mutane sun ki tsallakawa. To shine az-zahidu, mai gudun duniya. Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya ce abinda ake kira gudun duniya ba wai ka ki amfani da duniya ba, a'a, kada duniyar ta raba ka da Allah. Shine gudun duniya. In biliyan triliyan gare ka ba matsala, in dai ba ta raba ka da Allah ba. In dai ka same ta ta hanya mai kyau kuma ta raba ka da Allah ba, to kuɗi ba shi da matsala. Don mafi yawan malaman da suka fi ilimi a duniya tun a da masu kuɗi ne. Wanda suke da kuɗi to ilimin su yafi yawa. Yanzu kamar Laisu bin Sa'ad, Imam Shafi'i ya karatu a wajen Laisu, ya yi karatu a wajen Imam Malik, amma ya ce Laisu afqahu min Malik. Ya ce Laisu ya fi Imam Malik fiqihu, sai lakin tullabahu lam yaqumu bi tadawini kutubihi.
Yace saboda shi ɗalibansa duk 'yan kasuwa ne, ba su zauna sun wallafa littattafansa ba, amma da an wallafa littattafansa da karatunsa da sai an ga duniya abin da ta samu na ilimi. Haka na Abdullahi bin Mubarak mai arziki ne, malami ne, za ka yi sallama ya ɗauko alf alf ya baka miliyan guda kuma a zauna a karatu. Ibn Hazm al-Andalusi babban malami ne kuma mai arziki kuma ɗan sarauta. To za ga cewa malamai da suna da arziki kuma suna da karatu. Imam Bukhari mai arziki ne, babansa ya ban masa arziki sosai, yana da gida da yake karɓa kuɗin haya mai yawa, kuma yake shi sa bai samu matsalar tattalin arziki ba a cikin hayawansa na neman ilimi. To saboda haka shine Ibn Taymiya ya ce abinda ba zai raba ka da Allah ba shine zuhudu.
Na'am.
Ba wai ka zauna ba ka da kokobo shine wani ba shi da kokobo amma tsiyarsa tafi kowace tsiya tsiya. Ina sauraron wani babban malami a ƙasar Masar yana ba da wata ƙisa al'ajiba. Ya ce ta faru ne a tsawon lokaci. Ya ce akwai wani mai su yana sana'ar kamun kifi. Kullum ya je kamun kifi, kifi uku kawai ke kamuwa. Ya ci ɗaya, ya sadaka da ɗaya, ya kuma sai fatsa da ɗaya. Ya arzikinsa kenan. In dai ya jefa komar to iya kifi uku za ta kawo masa, ko ya wuni iya kifi uku kawai ke kama. Ɗaya ya siyar, ɗaya ya ci, ɗaya kuma ya sadaka. To a haka yake rayuwa. Yana da ɗalibai sosai masu karantarwa. To sai ɗaya daga cikin ɗalibansa sai ya ce za shi Maka ya aikin haji, lokacin a ƙasa ake tafiya. Sheikh Sa'idu Ruslan nan yana karanta kisa. To sai ya ce masa in ka shiga gari kaza, don Allah ka biya wajen wani ka ce ina gaishe shi.
Na'am.
Ka fa gaishe shi da kyau.
Yawwa.
Ya ƙara jaddada masa. Ya ce to ba komai. Don haka ya taso daga garinsu ya biyo ta cikin garin da zai wuce. Da ya zo sai ya tambaya ina gidan wane. Ta aka ce wane yanzu ma za ka ga ya wuce. Kawai sai ya ga wani mutum ga bayi, ga jama'a, ga arziki, ga wane ne, wani dai hamshakin mai kuɗi. Ana tafiya ga hasham, ga khadam, ga waye da sauransu. Sai ce anya ko malam wanda yake nufi in gaisa wannan ɗan duniyan, an malam da yake da irin wannan takawa zai ce in gaishe da wannan.
Na'am.
Kawai sai ya wuce ya tafiya sa aikin haji, bai tsaya gaishe shi. Sai bayan ya dawo daga hajjin sai ya ga dai to ya kamata ya isar da saƙon malam. Sai sa kai shi gidansa. Ya je ya sallama, aka ba shi dama, ya ga ana ta hidima, ana ta shiga da kuɗi, ana fita da kuɗi, ana shiga da yankakkun raguna, ana fitowa da a shiga da masu rai, a fito da yankakku. Hidima dai ana ta walima, ana ta bannan da kuɗi. Ije ya ce masa malam ne na can bakin kogin nan mai kifi, shi ne ya ce in gaishe ka. Ya ce yana lafiya, masha Allah. To ka ce ina gaishe shi, kuma ka ce ya ƙara gudun duniya fa.
Bayan kai ga kai cikin. To.
Ya ce ka gaya masa ya ƙara gudun duniya, ina gaya masa kai ya bari duniya ta halaka shi. Mutum ne ya ce haza majanun. Kai yanzu kana cikin wannan duniyar, kana irin wannan facakar, malam da ke kama kifi uku, amma ka ce wai a masa wasiya wai ya guji duniya. Ya ce wannan majnun ne kawai. Ya dai juya ya tafi.
Na'am.
Yana zuwa malamai tare shi, ka dawo alhamdulillah, ya ka haɗu da wanda na ce ka ai san da gaisa? Ya ce na haɗu da shi. Ya ce to me ya ce maka? Ya ce ya ce ka ƙara gudun duniya. Sai ya ga fashe da kuka. Ya ta kuka, ya ta kuka, sai can sai hawa ya ɗauke ya goge. Sai ya ce sadaka ya yi gaskiya. Ya ce kaga wannan mutumin babu duniya ko misƙal zarratin a zuciyarsa. Shi na sa ya roƙa min Allah saboda bala'in san duniyar da Allah ya jarabce ni da shi, cewa ya roƙa min Allah kada Allah ya bani arzikin da zai halaka ni, shine Allah ya tsaye da ni a kifi ƙwaya uku. Akwai wanda in ya samu duniya komai kankantanta sai ta halaka shi. Akwai wanda kuma komai yawanta ba za ta taɓa zuciyarsa ba.
Shi zai halaka ta. Yace to shi ya min addu'a Allah ya mai da ni haka, saboda na kusa halaka, ya min addu'a Allah ya mai da ni haka. Shi wannan da ka gan shi ana tafa caka da kuɗi, eh, ya ce kaga ana tafa, ana ta shiga, ana ta abin nan ɗin kuɗi, ya ce duniya bata taɓa zuciyarsa ba ko misƙala zarratin. In ka san Allah kaɗai san zuciyar wannan mutum. Shi wannan abin da ka gani duk ana shiga ana fita, bai da wani alaƙa da shi. Ka duniya a tafin hannu ba matsala ba ce, duniya a cikin zuciya. Yanzu wani bayi da ko kwabo, amma zuciyarsa tana nan dankare da duniya. Ka duba hadisin mutanen da aka jarabta mana da makaho da mai kora da kaga. Kaga ba su da shi, abin tausayi ba su da shi. Wannan an jarabce shi da kora har jama'a ba sa mu'amala da shi. Wannan an jarabce shi da kuturta, jama'a ba sa. Wannan an jarabce shi da makanta. Wani ya zo ya wuce sai ya tafa sadaka yana ga Allah sarki, waɗannan suna cikin masifa, suna cikin jaraba, ba su da shi. Sai Allah ya ce bari in gwada muku su ku gani. Fa badalillahi an yabtaliyahum. Sai Allah ya ce bari in gwada muku su. Haka zo mai kora, me kake so? Yace a yaye makora. Sai me su ce? Sai kuɗi. Aka kawo raƙuma aka bashi mai haihuwa, kafin ka ce mai ya cika garke, ya cika garke da raƙuma, sai ɗorawa ake ana saukewa. Kai me kake so? Yace saniya. Sai me kuma? A raba ni da kuturta. Aka shafe shi, kuturta ta kau. Aka bashi saniya ta yau, ya cika garken shanu, duk garin ba mai shanu kamar sa. Kai me kake so? Ido na ya buɗe. Bayan wannan fa ya ce a bani awaki. Shi ba aka bashi awaki, suka yi ta haihuwa. Sai bayan lokaci kowa ya zama hamshakin mai arziki, sun ma manta ya suke da. Sai Allah ya ce to lokacin jaraba ya aje a gwada su. Kai a mala'ika tafi a surar mai buƙata, ka je kai salama da kowa ka ga yadda suke. Ya fara zuwa wajen mai raƙuma, gashi fa lodawa ke ana saukewa, bai san iyakarsu ba. Ya ce ni matafiyi ne, larura ce ta kawo ni gari, ba ni da guziri sai da taimakon Allah sannan da taimakonka. Ka taimake ni don girman Allah wanda ya maka arziki, ka bani ƙwaya ɗaya ɗaya tak.
Ya taimaka da
Eh, sai ya ce a Allah abuwa sun masa yawa, huququ kasira, alhuququ kathira, abuwa sun mana yawa.
Subhanallah.
Sai ce ba kai ba ne da can kana kuturu Allah ta'ala iyaye maka icawa ba ni ba ne. Hazal malu waristuhu kabiran an kabir. Wannan dukiya mun gaje ta ne kaka da kakanni, mu alasawa ne.
Shi ne ƙwarai kuwa. Gado ne.
Kaga na sai ya faɗi jaraba, bai iya ba da ɗaya ba, duk da wannan tuna masa da aka ya ce ba shi ba ne. Arziki fa ya ce kaka da kaka ya kaka, ba kai ba ne ka ce ba ni ba ne kamaci. To shikenan, in ƙarya kake Allah ya mai da kai yadda kake, fa sayyaraka Allahu ila ma kunta fi. Allah ya ƙwace dukiyar ya dawo maka da ciwonka na kuturu ya baka a ciki. Sai ya tafi gidan mai kora. Kai fa ya ce na zo ne ni matafi, matafi fa, kaga matafi bai da kowa sai Allah. Guziri in qatabiyal subulu fala wusula li ila illa billahi thumma bika as'aluka billah baqaratan atawassalu biha ila baladi. Kwaya ɗaya nake so ka taimaka min da saniya ƙwaya ɗaya don girman Allah wanda ya maka arziki na yi guziri da ita in isa garinmu. Insha abubuwa sun mana yawa.
Nan ba dai.
Me kuwa ya ce ɗauki ƙarama, saboda ba zai iya cin jaraba ba. Ya ce a wala sun mana yawa. Ya ce ba kai ba ne da mai kora ana gudunka ana ita sam sam ba ni ba ne.
Sam.
Ce wannan duki ce a wannan gadar ta ne, gaka da kakanni iyayenmu duk masu shanu ne, mu arda arda ne can muka gado shi.
Yawwa. Allah ne.
To shikenan. Ya ce to Allah ya mai da kai yadda kake in ƙarya kake yi. Kaga sun faɗi jaraba.
Ko tsoro ne.
Shi kuma ƙaho shi Allah ya taimaka a wannan jaraba ya ci. Da ya zo ya ce masa, ya sallama da shi, kaji kaji ni matafiyi ne, ga halin da nake ciki kaza. Ya ce ba matsala, shiga garken nan ka kwashi iya da zai maka, shiga ka ɗebo. Ya ce wallahi ba zan riƙe hannunka ba ko nawa ka ɗiba, ba zan ce sun yawa ko sun kaɗan ba, in ka kwaso 1000 tafi, in 500, in duk yadda kake so ɗebi, domin ni ma da ba ni da shi Allah ya mai da ni haka.
Sai ce to dama ba karɓar shi ma su ma ɗin da sun miƙo ba karɓar za'i ba, saboda mala'ika ne mai zai da wata saniya, jarabawa ce suka faɗi. Shi kuma aka ce to kai kuma ba ma karɓar za'i ba, dama gwada ka aka yi a ga za ka iya bayarwa daga abin da Allah ya baka, to tun da ka ba shi kenan ka ci jaraba, arzikin ka ya dawwama, su kuma waɗancan Allah ya yarda da kai, su kuma ya yi fushi da su. Na'am? Ne ga ido yana nan, ga dukiya, ga yarda Allah.
Masha Allah.
10 da 20. Don haka wasu suna kwatanta zuhudu shine mutum ya zama ba shi da rigarsa ɗaya, wandonsa ɗaya, takalminsa ɗaya, sai ya ce wannan na Allah ne, baya kwalliya, baya ado, baya ci, baya sha, ya rame ya bushe baki, zai ce wannan na Allah ne.
Zuhudun. Ma'anan
Imamu Shafi'i shi hassin siya baka mastata'ata fa innaha zainur rijali biha tu'azzu wa tukram wa da'i takhashshuna fi siyabi tawadu'an wallahu ya'lamu ma tasirru wa taktumu fajadidu thawbika la yadurruka ba'da ma takhsha al-ilaha wa tattaqi ma yahrimu wa rasasu thawbika la yaziduka izzatan inda al-ilahi wa anta abdun mujrimu.
Na'am. Ƙwarai.
Yace rigarka inna la yanzuru ila suwarikum wala ila walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum.
Ila.
Kyan rigarka ko muninta bai da alaka da Allah yadda da kai, dan kana da riga mai kyau ko kana da riga mara kyau bai da alaka da yarda Allah. Allah yana kallon zuciyar mutum ne ba sura ba, la ila suwarikum
Ila.
wala ila ajsadikum, wa yafi kiba, wa yafi kyau, ko wa yafi kyan riga, duk ba wannan ba shine abin duba a wajen Allah ba. Walakin yanzuru ila qulubikum, zuciyarku a amalikum, wace me zuciyarku, me a cikin zuciyarka, sannan ko wani irin aiki kake yi, shi Allah yake duba. In zuciyarka ba ta da kyau shikenan, in aikinka ba shi da kyau shikenan, kibarka, kyan rigarka, munin rigarka ba zai sa ka karu da komai a wajen Allah ba. Shi yasa ake kiran manyan malaman da zahid. Amma sai ka ga mai arziki da kuma an kira shi zahid, saboda dukiyar a tafin hannunsa take ba a zuciyarsa take ba. So zai iya ba da ita saboda Allah.
Na'am.
Alhafiz, sun ce alhafiz sai wanda ya haddace hadisi 1000 zuwa sama ake kira Hafiz. Sannan Taqiyuddin laƙabi ne, Taqiyuddin mai jin tsoron Allah, baya keta alfarma addini, yana sani. Abu Muhammad alkunyarsa, Abdulgani sunansa, bin Abdulwahid sunan mahaifinsa, bin Ali sunan kakansa, bin Surur sunan baban kakansa, Alhambali wanda yake jinginuwa ga mazhabar Imam Ahmad bin Hanbal, Almaqdisi daga kuma yankin Maqdis.
Na'am. Rahimahullah. Alhamdulillahi almutafarridu bil kamali wal baqa.
Yace alhamdulillah, yabo dai ya tabbata ga Allah shi kadai, almutafarrid wanda yake shine mai kadaituwa, bil kamali da cika. Komai ba Allah ba ba cikakke ba ne, sai ka ga tawaya ko ka mutu ko farko ko ƙarshe ko karewa ko faruwa ko karewa, duk tawaya ce. Zaka kowa tawayayye ne, Allah shi yake da cika mutlaka. Wal baqai shi kadai yake da wanzuwa. Wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram, komai sai ya ci ƙasa. Kullu shay'in halikun illa wajha.
Wal izzi wal kibriya.
Shi yake da iz buwaya, walillahi izzatu wali rasulihi wal mu'minin, qul lillahi izzatu jami'a. Girma da buwaya da kasaita da isa na Allah ne shi kadai. Ayabta gona inda humul izza fa innal izzata lillahi jami'a.
Lillahi jami'a. Al mawsuf bis sifati wal asma.
Al-mawsuf wanda ake siffanta shi bis sifati da sifofi na kamala, wal asma'i da sunaye, walillahi al asma'ul husna fad'uhu biha.
Al munazzahi anil ashbahi wan nuzara.
Almunazzahi, Allah abin tsarkakewa ne, anil ashbahi daga kamancece ne, a ce wani yayi kama da shi babu. Wani zara ko a ce ga wani sarki ko kine, a ce ga sarkin kaza, sarkin kaza, sarkin kaza, babu. Allah shi kadai ne.
Alladhi sabaqa ilmuhu fi bariyatihi bi muhkamil qada'i.
Allah ya sabaka ilmuhu, wanda ilminsa ya rigaya, fi bariyatihi a cikin halittunsa, kafin ya halicce su ya san su. Alima kulli shay'in qabla an yakun wa qabla an yakun wa qabla an yakun. Bi muhkamil qada'i, da kyakkyawan hukunci, komai a yi shi a tsare.
Min as-sa'adati wash-shaqa.
Wane ne mai arziki, wane ne taɓaɓɓe, tun ana cikin uwa an rubuta wannan. Matakan rubutun nan guda shida. Allah ta'ala ya san abin. Ilimi wanda yake gaira masu hukun bi jahalin wala malhuqun bi nisyan. Suna cewa ilimin Allah ana Siffanta shi da abubuwa guda tara, wasu masu ce 11. Cewa ilmun lahi ta'ala wato ya alamu ma kana, wa ya alamu ma ya kunu, wa ya alamu ma lam yakun law kana kaifa yakun, wa ya alamu zawahiral umuri, wa ya alamu bawaɗinal umuri. Ilmu yashmal al wajibat wal mustahilat wal ja'izat. Ilmuhu ghairu masbuqin bi jahal wala malhuqun bi nisyan. Sune 11. To kaga wannan ilmin shine a hada bi kulli shay'in ilma, wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu, wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin min waraqatin. Yau da aka yi iskan nan ganye nawa ne ya faɗo?
Sai shi.
A duk faɗin duniya akwai wani daji a Amurka, bishiya biliyan 600 ne a cikin dajin. Biliyan 600 bishiya, ba wanda yake ba shuka ta aka ba, biliyan 600 abin da aka kiyasta yawan girman dajin kenan. Yana cikin abin da ake cewa abubuwa guda 25, 25 wonders masu in the world, abubuwa 25 masu ban mamaki da Allah ya halitta wanda ba sa hannun ɗan adam, naturally kawai haka aka gansu. To wannan dajin yana ciki.
Biliyan.
Amazon, bishiya dubu biliyan 600 a ciki aka kiyasta, ba wai zo aka ƙirga ba, abinda ake tsammani yawan bishiyoyin gurin. To duk bishiyan nan kowace yau ta jefar da ganye guda nawa ne ta jefar? Bishiyoyin Najeriya, bishiyoyin Afirka, su ma bishiyoyin kala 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 kala, kowace bishiya ba za ta jeho da ganye ɗaya da ya bushe ƙasa ba sai ta nemi izinin Allah ya taho zai faɗo ƙasa, kuma ga inda zai faɗa.
Kawai.
Ha ba sai Allah kawai.
Kadai ne.
Sai Allah kawai shine.
Kadai. Wastawa ala arshi fawqa as-sama.
Wa ya'lamu ma fil barri, ka duba barri ɗin nan, tudu, wannan tudun da muke gani, abubuwan da ke cikinsa sai Allah. Wal bahar, abin da ke cikin teku, tekun ma wani bincike da aka yi an gano yawan faɗin inda ruwa ya kwasa a faɗin duniya shine kaso 75, tudun shine 25. Cikin ruwa, ruwa inda ruwa ya kwasa a faɗin duniya, shi kadai ruwa ya kwashe faɗin duniya 75, mu an ban mana 25 a tudu. To shi ruwan mafi girman halittar da aka sani a duniya tana cikin ruwa. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi zulumatil ard. Masara ƙwaya nawa ake da ita a duniya? Gero ƙwaya ƙwaya, ba kwano kwano ba, ba tantan ba, ƙwaya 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 nawa ake da shi a duniya? Acca ƙwaya ƙwaya nawa ake da ita a duniya? Da wacce ta wuce da wacce da ta zo da wacce ake da ita yanzu a duniya, a wajen Allah duk a kirge suke. Wala raɗabin, babu wani abu da yake bushashe, sunansa bushashe, ba ruwa a cikinsa, kandarau. Wala raɗabin, babu wani abu ɗanyi. Wala yabisin, babu wani abu bushashe. Duk wani abu da yake bushashe sunansa bushashe ko sunansa ɗanye.
Rutubat.
Rudubat da yabisat duka, burudat, hararat. Wannan abubuwa ne masu sanyi, wanne ne masu zafi, wanne ne busassu, wanne ne ɗanyu. Ɗanye, duk wani abu ɗanye sunansa ɗanye. To wannan Allah ta'ala ya san adadinsu. Illa fi kitabin mubin. To da ka sabaka ilmuhu, ba wai sai abu ya faru Allah yake sani ba, a'a, da tsari. Wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Wannan lauhul mahfuz, fi lauhin mahfuz. To da shi yasa abubuwan da suke faruwa suna bin matakai huɗu: ilmuhu, kitabatuhu, khalquhu, mashi'atuhu. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Malam mutum yana ya san Allah ya more. Su da haka bayan an yi wancan rubutun kuma gashi a lauhul mahfuz. Bayan na lauhul mahfuz Ga wanda mala'ika kuma zai zo cikin mahaifiyar mutum a lokacin da aka gama kera shi, don ba zai shigo duniya ba budget ba. Kaka zo ba abin da zaka ci, kaka zo ba abin da zaka sha, kaka zo ba sutura, kaka zo ba a gama budget din me zaka zama ba.
Kuma ya tsara.
Kawai a jeho ka duniya ha mazan mazara. Dole kafin a jeho ka duniya an gama maka budget. Wa umira bi katbi rizqihi wa ajalihi wa shaqiyyun aw sa'id. An gama rubutu, shaqiyyun ne kai aw sa'id.
Nan duniya kenan.
So kawai rayuwarka za ta nuna shaqiyyun ne kai aw sa'id. Shi yasa wata sunna ta Allah shine kullu man asha ala shay mata alai, wa kullu man mata ala shay bu'isa alai. Sunna ce ta Allah, duk abin da kai ta yi a rayuwarka, kai ta yi a rayuwarka, to mafi yawa da shi kake mutuwa.
Allah kashe mu.
Abubuwan da kuma ka mutu akan nan, a kansa za a tashe ka.
Kashe mu.
Shi ne ake kira husnul khatima, ana neman ta ne tun daga samartaka. Husnul khatima tun daga samartaka za ka fara neman husnul khatima. Za a ce wa rajulun nasha'a fi ibadatin ta'ala wa shabun nasha'a fi ibadatillah, nasha'a wa ansha'a.
Shabu.
To shine kullu ma mata man asha ala shay'in mata alai, kullu ma mata ala shay'in bu'isa alai. Sannan wannan zuciyar ikhlasi da mutaba'a shike hana mutum yayi ƙarshen ya mummunan ƙarshe. Ikhlasi da mutaba'a shike hana mutum mummunan ƙarshe. Don mutum yana ta aiki komai kyansa in na riya ne, kaga mutane za su ga cewa yana aikin kirki, kuma ya zo ƙarshe sai ya cika ba imani. Wani kuma yana da aƙida mai kyau, yana shan giya, yana zina, yana caca, ma aƙidarsa mai kyau ce, sai kuma mutane su ga yayi ƙarshe mai kyau. Su ce, ah, to ya wannan mai shan giya yayi ƙarshe mai kyau, ya wannan mai karantawa yayi mummunan ƙarshe. Ikhlasi, ikhlasi. Saboda haka ikhlasi da tawadu, al-ikhlas wa tawadu. In mutum ya riƙe siffan nan guda biyu, to zai yi rayuwa mai kyau. Al-ikhlas wa tawadu, kai abu dan Allah kuma ka zama mai kankan da kai. Kada Allah ya maka wata baiwa ta karatu ko ta ilimi ko ta kuɗi ko ta mulki ka ɗauka kowa banza ne in ba shi da wannan abu, ko wata takarda ko wani abu. A'a, kakka nuna yawan takaddunka ko yawan karatunka, nuna shi aikace, nuna shi aikace. To haka wannan abubuwan guda biyu su ne za su taimaki mutum. Allah ya taimake mu.
Amin. Wastawa ala arshi fawqa as-sama.
Wastawa ala arshihi fawqa sama. Allah ya istiwa'i akan al'arshin sa. Malam zai kafa hujjoji guda shida ko guda bakwai da suka zo Alkur'ani inda Allah ta'ala ya faɗa haka.
Wa sallallahu ala al-hadi ila mahajjati al-bayda'i wash-shari'ati al-gharra.
Salatin Allah tabbatacce ne alal hadi, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, zuwa ga mai shiryawa, shirya hidayatul bayani wad dilala, hidayatul bayani wal dilala wa iqamatul hujja. Aikin annabawa su bayyana maka, su karanta maka, su karantar da kai, in ka bi ka tsira, su sun fita. Amma hidayatul tawfiqi wal ilham wannan a hannun Allah take, sai Allah ya ga dama zaka musulunta. Wa man yudlil fala hadiya lahu. Alal mahajjatil bayda, zuwa ga tafarki mai haske, shine tafarkin Allah, wa shari'atul gharra, da kuma shari'a mai haske.
Muhammadin sayyidil mursalin wal anbiya
To waye wannan mai siffofin nan da aka faɗa cewa Allah ya salati bisa mai shiryawa zuwa ga tafarki mai haske da shari'a haskakakkiya? Sai aka ce Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sayyidul mursalin wal anbiya, shine shugaban manzanni da annabawa. Duk annabawa da manzanni ya ce ana sayyidu waladi adam wala fakhar. Duk wani dan adam dan adam to yana karkashi na. Yace ban faɗi wannan dan alfahari ba, sai dan kusan matsayin haka yake.
wa ala alihi wa sahbihi at-tahirin al-atqiya.
Wa ala alihi, in an ce alihi abu biyar ne yake shiga. Nafsuhu, shi kansa alihi ne, dan ya ce laqad utita mizmara min mazamiri ali Dawud. Dawud shi kan kansa Allah ya bashi daɗin murya. So an ce iyali, ai mai gidan shine farko, tunda ba kai ina iyalin, ba kai ne matattaraka shine iyali. To daga kai sai wa? Sai matanka, su suke kawwana iyali. Kaga mata su ne suke zama na biyu bayan mai gida, sai mata. Daga mata sai me? Sai ‘ya'ya. Su kuma ‘ya'ya sai a ɗebo daga cikinka, a ɗebo daga cikinsa, sai kuma a haɗa ‘ya'ya. So za ka sai ka ga usura ta kawwanu. Su kuma ‘ya'yan maza su tafi su yi aure, mata a zuwa aure su, sai ka ga su ma kuma su jeho maka jikoki. To sai ka ga usurar mutum tana yaɗuwa, an ce yana da mata, yana da ɗa, yana da jika.
Na wajen ɗa da na wajen ya. Shikenan ka ga usra tana ta faɗi. To shi yasa waɗannan biyar ɗin ne suka shiga. Shi ya shiga, matansa sun shiga, ‘'ya'yansa sun shiga, jikokinsa sun shiga, mabiyansa sun shiga. Domin mabiyan mutum ma ana kiransa alayensa. Wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Ala fir'auna atba'uhu, mabiyansa. Illa ala Lut najjaynahum bisahar. Ala Lut wanda suka bi shi da iyalansa da sauran mabiyansa duk Allah ya tseratar da su. Najjaynahum bisahar.
Salatan da'imatan
Wa sahabihi, da sahabbansa. An ce sahabbansa shine mallakiyan nabiyya muminan bihi wa mata alal islam. Wanda yake da siffa uku shine sahabi. Kana da wannan ukun to kai sahabi ne. Laqitan nabiyya, to kaga daga nan baka lam talqahu, to shikenan. Amanta bihi wa mata alal islam, to shine sahabi. At-tahirin al-atqiya. In kuka haɗu cikin waɗannan sifofin guda uku, duk Allah ne yake ba mutum. Gamuwa da annabi wannan ba aikinka ba ne.
كوكا.
Ka gani? Al'imanu bihi ba aikinka ba ne, muwafaƙa ce daga Allah. Sannan almauta alal islam, wannan shi ma Allah ne. Fala tamutunna illa tawaffani musliman. Kaga ashe da aka ce kakka mutu sai akan musulunci, ma'ana kai ta yin musulunci har mutuwa ta same ka, amma mutuwa akan musulunci kuma sai ka roki Allah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Al-atqiya, masu tsoron Allah. Salatan da'imatan, salatin da ba iyaka, ila yawmin liqa, zuwa ranar da za haɗu da Allah.
دائمة إلى يوم اللقاء. وأبو ربك.
Wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqinu. Al-yaqinu a nan shine mutuwa.
نعم.
Na'am.
اعلم وفقنا الله وإياك لما يرضيه من القول والنية والعمل.
I'lam, malai ce ka sani, waffaqana Allah wa iyyaka, Allah ya sa mu dace mu da kai. Allah malam ya mana addu'a amma sai ya fara da kansa, saboda ka'idar addu'a mafi yawa in za ka roƙa wani wani abu, kai ma ka sa kanka a ciki. Yasa Annabi Ibrahim da zai roƙa ma al'umma addu'a sai ya ce rabbana ghafirli, sai ya ce wali walidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab.
ولوالي
Da annabi Nuhu zai addu'a ya ce rabbi ghafirli wali walidayya waliman dakhala baytiya mu'minan walil mu'minina mu'minati.
ولمن دخل.
Da Allah ya koya mana addu'a ka sabai ce rabbana ghafir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani rabbana ja'alna muslimaina laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina. So ilan waffaqana Allah wa iyyaka, Allah ya ba mu dacewa, kai ma ya baka dacewa.
نعم.
Lima yurdihi, zuwa ga abin da zai yardar da Allah. Wala yarda li ibadihi al-kufr, sai abin da aka yi shi akan shari'a, min alƙauli na faɗa, wan niyyati da niyya, wal amal. Dama su ne addinin gaba ɗaya, alqawlu wan niyyatu wal amal. Al imanu qawlun wa amalun wa niyyatun. Qawlun bil lisani, amalun bil arkani, wa niyyatun fil qalbi. Ce to Allah ya sa mu dace a cikin abubuwa ukun nan wanda su ne musuluncin gaba ɗaya. Musulunci ko wanda ake faɗa da baki, ko wanda ake aikatawa da gabbai, ko kuma wanda ake kudirewa a zuci.
نعم. وآذنا وإياك من الزيغ والزلل.
Sannan wa a'azana, Allah ya tsare mu, wa iyyaka, kai ma ya tsare ka, mina zaigi. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. An ce sayyidina Abubakar yana yawan karanta wannan aya a matsayin addu'a. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana. Shi kuma annabi alaihi yana fassara ta da cewa Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinika, Allahumma ya musarrifal qulubi sarrif qulubana ala ta'atika. Ka yawaita wannan addu'a. Ya mai juya zuciya, ka tabbatar da zuciyar mu akan addini. Ya mai sarrafa zuciya, ka sarrafa mu. Wato sai Allah ya yarda ma zaka bi shi. In baka bai ka ji sallar nan da wahala, ka ji azumin nan da wahala, ka ji fitar da zakka da wahala, ka ji zuwa makaranta da wahala, ka ji aiki da ilimi da wahala. Komai in dai na Allah ne sai ka ji kawai walakin sabbatahum wa qila qawlu ma kariha Allahum bi asahum fa sabbatahum. Sai Allah ya zama baya son tashin ka, sai ya sa maka kasala. Duk aikin Allah ba za ka ji kana da ƙarfin zuciya ba. Allah ya tsare mu.
أن صالح السلف.
Wazzalal, wazzalal da kuma zamewa.
نعم.
Zalla, mutum ya zame daga kan gaskiya, zamiya.
Allah ya raba mu da zamiya.
أن صالح السلف.
Nagartattun magabata, don magabata biyu ne. Akwai magabata nagartattu, akwai magabata wanda ba nagartattu ba. Fir'auna ai shi ma magabaci ne, amma ba magabacin ƙwarai ba. To akwai magabata na ƙwarai, shi yasa a salaf sai a ce as-salih. In ka ce salaf kawai, ni salaf ne, to salaf wani? Eh, salaf da ruwa. Ɗale ko salih. Da haka mutum ya tsaya a iya kalman salaf ɗin nan hatsari ne.
Salafi.
Salafus salih.
Yawwa.
Eh, ba salaf kawai ba, salih. Eh, saboda salaf yana nufa wanda ya wuce. Afallahu amma salaf.
Salaf.
Waja'alnahum salafan wa masalan lil akhir. Kaga salaf, su Fir'auna an ce salaf ne, amma salaf din mutanen banza. Kai saboda haka kalman salaf sai salih ta biyo baya, sai ka yi kaidin sa, sai ka dabaibaye shi da cewa magabata amma fa na ƙwarai. Domin Fir'auna ya gabace ka, Hamana ya gabace ka, abun Abu Jahil ya gabace ka, Abdullahi bin Ubay bin Salul ya gabata, duk waɗannan magabata ne amma na banza. Sahabban Annabi sallallahu da annabawa da saddiƙai sun gabata, magabata na ƙwarai. Sai ka sa kalmar na ƙwarai. Yawa.
Wa khiyar al-khalaf.
Da kuma zababbun khalaf, su ma khalaf wanda suka zo a bayan akwai gurɓatattu, akwai nagartattu. Sai ka ce to zababbun mamaya wanda suka mayewa magabata.
Wa sadatul a'imma.
Da kuma sadatul a'imma, shugabanni jagororin al'umma.
Wa ulama al-umma.
Da kuma malamai na al'umma. Akwai dama malamai kashi uku ne: akwai ulama'ul umma, akwai ulama'ul milla, akwai ulama'ul daula. Haka Sheikh Usaimin ya kasa malamai, ce akwai ulama'ul milla, malaman addini, su Allah ya ce, annabi ya ce. Akwai ulama'ul umma, wanda ma sai da guru da laya da kambu, su cikin su karatunsu shine abincinsu, shine kasuwancinsu.
Ulama al-umma.
Ulama'ul umma kenan. Ulama'ul milla su ne na Allah. Ulama'ul daula su ne waɗanda su 'yan daula ne, abin da gwamnati take so a yi shi za a ce, a fassara aya ta dace da ra'ayin muradin shugabanni. To su ne Sheikh Usaimin ya kasa su uku, ya ce to malamai kashi uku ne, ka zaɓi inda ka fito.
Na'am. Ittafaqat aqwaluhum.
Maganganunsu duk sun haɗu guri guda.
Wa tatabaqat ara'uhum.
Ra'ayukansu ya haɗu.
Ala al-iman billahi azza wa jalla.
Cewa imani da Allah. Duk wanda bai imani da Allah ba, ba ma a cikin musuluncin ma. Imani da Allah shine tushe. Imani da Allah shine musuluncin gaba ɗaya. Duk abin da zai biyo ba ƙarƙashin imani da Allah ne. Imani da Allah, imani da to baka imani da Allah bai za mu gana imani da mala'ikun Allah, da tufan Allah, da manzannin Allah, da ranar lahira, da kaddara. Na imani da Allah shine tushen musulunci gaba ɗaya. Sai ka fara imani da Allah. Don haka duk sun haɗu akan cewa musulunci shine kai imani da Allah. Imani da Allah nan kuma abu huɗu ne. Kai imani ma akwai shi. Da akwai wanda suka ce ma babu shi, duk daga halittunsu suna gani, amma sun ce babu wanda ya halittun. Sun yarda da akwai halittun, amma ba su yarda da wanda ya halittun ba. Wannan shine ƙarshen sukhufil aqal, sakarci kenan. Eh, ka yadda da abin da ya amma baka yadda shi wanda ya din akwai shi ba, amma abin da ya din ka yadda akwai shi. Kamata in ka kore samuwar wanda ya halitta, ita ma halitta ka ce babu, a ce ga ta, ka ce ai ba ita bace, ba na babu kawai, dan haukan na sai cika. Amma ba za ka ga abu ga wanda ya shi, ko yanzu aka ɗaga maka wayan nan aka ce ba wanda ya ta ca za ka yi, ba zai yi ba, saboda ka san kamfanin da yi. Abin da yasa ka san kamfanin da yi, duk duniya nan da za a haɗu a ce maka babu wanda ya ta za ka yi ƙarya ne, saboda ka san kamfanin. To shi wannan ɗan adam baka san kamfanin da aka ƙero shi ba, sai ka ce babu shi dan baka san kamfanin ba. Eh, kaga hauka ya cika. Saboda haka shine na ɗaya. Na biyu, kai imani da Allah cewa shi ya halitta, shi kaɗai ya mallaki halitta, shi kaɗai yake gudanar da halitta. Shine a malamai islahi suke kiransa tauhidin rububiyya.
Na'am.
Ka yadda Allah shi kaɗai ya cancanci bauta, shi malamai suke kira tauhidul ibada ko tauhidul uluhiyya. Ka yadda ka siffanta Allah da sunansa da siffofinsa, shi malamai suke kira tauhidul asma'i was sifat.
Wa annahu ahadun fardun samad.
Ka yadda ahadun fardun samadu, cewa shi kaɗai ne kuma abin kaɗaitawa ne, kuma shi kowa yake buƙata a gurinsa. Shine samadin, wanda bai da buƙata a wajen kowa, Da komai, amma kowa da komai yana da buƙata a gurinsa, shine Allah. Dan babu wani wanda baya buƙatar kowa da komai in ba Allah ba. Babu kuma wanda kowa da komai yana da buƙata a gurinsa in ba Allah ba. Waɗannan siffofin ba wanda shi yasa wannan sunan so ɗaya tak ya zo Alƙur'ani. As-Samad.
Allahu Samad.
Allahu Samad. Shi kaɗai so ɗaya aka ambaci wannan suna Alƙur'ani. Tilo ne sunan, amma kuma ya haɗa dukkan ma'anonin sunayen Allah. Wanda bai da buƙatar komai da kowa, ga kowa da komai, bai da buƙatar komai da kowa a wajen kowa da komai, amma kowa da komai yana da buƙatar komai da komai a gurinsa. Allahu akbar.
Sai Allah.
To shine Allah.
Hayyun qayyum.
Hayyun rayayye ne, rayuwa ta dindindin. Wa tawakkal alal hayy allazi, to nuna mana hayy allazi la yamut.
La yamut.
Yawwa, al hayy allazi la, akwai al hayy amma ya mutu, amma al hayy allazi la yamut, wannan sifa Allah ce shi kadai.
Sami'un basir.
Sami'un alqayyum, wadatacce, ya wadatu da kansa, ba wani wanda ya wadatu da kansa. Saboda dan adam ma yadda Allah ya shi, daga ganin kofofin nan nasa guda tara kasancewa gajiyayye ne, akwai matsala. Tunda aka huda shi aka yi masa ƙofa tara, kasa akwai matsala.
Kamar matsaloli.
Aka yi masa hanta, aka yi masa koda, aka yi masa saifa, abin nan, aka yi masa hanji, aka yi masa huhu,
A tumbi.
aka yi masa zuciya, aka yi masa timbi don ya cika shi ya zuba abinci a ciki, aka yi masa makogwaro.
Ana juye ana
In sanyi ya yawa ya ce a sanyi, in zafi ya yawa baya jin daɗi, in sanyi ya yawa baya jin daɗi. Sannan aka sa shi akan wasu buƙatu guda 10. Ibnu Qayyim ya ce dan adam ba zai iya wadatuwa ba sai yayi su. Zai gaji, da haka yana buƙatar hutu. Zai ji kishirwa, da haka yana buƙatar shan ruwa. Zai ji yunwa, da haka yana buƙatar cin abinci. Zai ji bacci, yana buƙatar kwantawa. Na'am, zai ji ba haya, dole ya zagaya.
ba
Zai ji sai, dole ya je yayi. Zai ji haraswa, yayi. Zai ji hamma, yayi. Zai ji atishawa, yayi. Shine yana ciki ai. Shine sai din akar makalla.
ai sun kai, ai sun kai.
To, zo da haka dan adam kawai ya ba Allah shine girmansa. Amma ba wani takama da kai zama ya kan shi dan mitsitsi kamar sauro. Har ma an ka ƙara sama ya daina gano shi saboda yayi kankantan da ba za a gan shi da ido ba. Ma yayi takama ya fankama ya ce wai ya isa. Ka isa me?
Shine sami'un basirun.
Sami'un mai ji ne kuma mai amsawa. Basirun mai gani ne, duk abin da ake sunansa mai gani kuma yana gani, sunansa mai ji kuma yana ji.
La sharika lahu wala wazir.
La sharika lahu, ba shi da abokin tarayya, fi asma'ihi wa sifatihi, fi rububiyyatihi, fi uluhiyyatihi, fi wujudi. Wala wazira, ba shi da waziri a ce ai ga in baya nan ga wannan wuzara mataimaki, a ce in baya nan ko kuma in abubuwa suka yi masa yawa a bi ta hannun wani. Shi abubuwa ba sa masa yawan da za a ce ai sai an bi ta hannun wani.
Wala shabiha lahu wala nadhir.
Wala shabiha, ba mai kamanceceniya da shi, wala nazira, ba shi da kine.
Wala idla wala mithl.
Wala idila, da idila shi ma idila yana nufin kamar asalin idil shine idan aka ɗora mangala, to abin da ake ƙoƙari mangalan nan ta yi balance, yadda in ɗaya ta yi haka jakin ba zai ji daɗin tafiya ba, so sai an yi ƙoƙari ta yi balance, to shi ake kira idil, a daidaita wannan, daga nan aka samu adilu.
Balance. Adalci.
Yawwa, so da haka babu wani wanda za a ce ai sun yi daidai da Allah, babu shi.
Sam. Wane mutum?
Wala misla, laisa ka mislihi shay, ko kuma a ce kwatance, ko a ce a wannan abin misalin Allah ne.
Shai.
Dama kuma ai abu ana gane shi ne ta hanya uku, shine mushahadatuhu, ka gan shi, aw mushahadatu nadhirihi, ko kaga kamantaceniya shi, aw al-khabaru sadiqu anhu, ko a samu labari mai inganci daga gare shi. To hanyar da aka san Allah ɗaya ce tak, cewa an samu labari mai inganci game da Allah. Antum a'lamu amillah. To sai mu tsaya.
Ya saka.